الرحيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا، فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف وتسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا ما آتيتم شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، وإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعدى حدود الله فأولئك هم الظالمون. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 18 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 9 ga watan 4, watan Afrilu, shekara ta 2023 miladiya. Za mu tashi kamar da aka karanta faɗar Allah a talaƙun marata. Allah Tabaraka wa ta'ala a ayar baya mun karanta cewa hukuncin shi sakin waɗanda aka saki ya za a yi idda. Aka ce iddai shine jini uku ga macen da yake tana al'ada, wata 3 ga macen da ta riga ta gama al'ada ko yarinya wadda bata fara ba. Sai kuma mai ciki ita kuma wa ulatul hamali ajaluhunna an yad'ana hamlahun, su kuma ajalinsu kawai su haihi abin da ke cikin cikin su, shikenan da su ta ƙare. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan maganganu sun zo da yawa kan dalilin saukar ta wannan aya. Akwai maganganu da yawa, amma dai dukkan su suna dawowa kan abu da hadisai dama sun zo, amma duka suna dawowa kan magana guda ce. Wani daga ciki, kamar da Hisham dan Urwa ya rawaita daga baban Hishiwar wata dan bin Zubair, cewa wani mutum ya ce wa matar shi, la utalliquki abadan wala awiki abadan, ba ni sakin ki har abada kuma ban zama da ke har abada, ban rabuwa da ke kuma ban zama da ke, kama a Hausa kenan. Haka za mu yi ta yi, zan sake ki sai kin kusa gama idda sai in ce na mai doki, kuma sai in ƙyale ki, ba ruwa na da ki, kuma ana nan sai in ce na sake ki, kuma sai kin kusa gama idda sai in ce na mai doki. To haka za mu yi ta yi ni da ki, haka za mu yi ta yi.
Ba saki, to ko zai kai saki 100, to haka za a yi ta yi kafin saukar wannan ayi, kayan saukar wannan ayi. To shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala aka matar sai ta zo ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ga abin da mijinta ya ce. To shine a taƙaice sai aka saukar da at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufi aw tasrihun bi ihsan. Kawai yanzu sakin aure saki guda biyu ne, biyu, ɗaya, biyu, ɗaya, biyu. In aka kai biyu, to ko dai ya riƙe ta, fa imsakun bi ma'ruf, ko ya sake ta, ya riƙe ta da alkhairi da mutunci da daraja, ba cutarwa ba wulakantarwa, ita kuma ta zanna cikin amana da kiyaye haƙoƙin mijin da kulawa da shi. To shine fahimsa bi ma'arufin aw tasrihun, ko kuma ya saraha ɗin ta sake ta, shikenan kawai ta tahiyya cike mata uku, shikenan ta zama ba'ina, sakin ya zama batti, ta tayi shikenan. Wannan shine na uku. An tafi Abdullahi bin Abbas, hadisai dai da yawa su mana sun zo, amma suna koma dai kawai an tambaye shi, to an ce biyu, wanda ne na ukun? Sai ce ai na ukun shine tasrihun bi ihsan, in ya sake ta cikon na ukun, amma shi ma bi ihsanin. Wato nan cikin magana auratayya nan, muka je ko ina haka zaka ji Allah yana hidi bi ma'arufin, bi ma'arufin, bi ma'arufin, bi ma'arufin, ha wajen sakin, ha wajen tafiyar, ko ina zaka ji dai Allah yana hidin bil ma'arufi, bil ma'arufi. Kuma ba inda wani abin da Allah ke kawo bil ma'arufi saboda abin da irin kamar nan wanda ya shafi wajen harkar auratayya. To guda biyu ne, in mutum ya guda biyu shikenan, in ya uku to sai ta aure wani, to shikenan sai Allah ya kwato yancin mata. To da wancan ba a yi wannan ba, to da hanzu ana nan haka haka mace za ta yi tangaririya ta zama a wulakance, ana tozaltar da ita. Shi zama ka ce babu wani tsarin rayuwa wanda ya ba mace wani ‘yanci da girma da daraja da ɗaukaka kamar musulunci. Har su turawan da suke hirgita su, suke ziga su, suna yi Allah butulci, abin da musulunci ya kula da su, turawan ba su kula da su ba kan wannan. Amma a duniyan can da suka ce ana taushe masa haƙƙi wurin mulki ba a da su, su je Amerika su ga mace nawa ce cikin majalisa, ministocinsu guda nawa ce, su gani su matan su da suke ziga su duka guda nawa ne kwarorinsu. Kwarori ne, kwarori ne, kuma wanda za a lissafa kwarorin nasu suna ce akwai ja da ta kai Najeriya yawa cikin Amerika. To duka za ka ga to fasantin nawa kenan aka danganta da namu nan. Baka musulunci shi ya kula da mace, ya ba su haƙƙi, ya kare mutuncinsu, ya kare martabarsu. Kamar yadda muka karanta ba, in mace ta fara al'ada lokacinsu waje ake hiddota, ba ta shiga cikin ɗaki, nan za ta yi ta zama waje, komin sanyi, komin zahi, komin iska, kowane hali ake ciki. Ita ba mutum ba ce, ya sai ta gama al'ada ta sannan. Musulunci ya zo ya maido ta mutum, ko aka maida ta, ya ce ku ci abinci da su, ku sha tare da su, ku yi kowace mu'amala da su ilan nika. Amma da auren wanda sai da yawa sun zo kan wanda akwai sun Aisha da yawa, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kwanciya da su a cikin bargo ɗaya suna al'ada. Da ce da yawa sa'a jinin ma yakan taɓa manzo Allah ya je ya wanke, ko ta tuwahe shi je ya wanke sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ta ce ina haɗa wa manzo Allah abinci, nukan haɗa kayan sha haka, kuma in ɗauka in sha, manzo Allah ya ɗauka inda na sha ɗin ya sha nan wurin, duk tana al'ada. Wai manzo Allah ya nuna da su ma mutane ne, al'ada ba ta hidda ta daga cikin, ba ta hidda su daga cikin tsarin ɗan adam ba ne ba, tsarin ɗan adam. Ko ta ce ma yakan jingina da ita, ita tana al'ada kuma yana karatun alkur'ani, ya karanta alkur'ani, yakan jingina da ita, zanna haka ya jingina da ita, ita kuma ya ci gaba karatun qur'ani, ita kuma al'ada take.
Cewa al'adar ba ta tasiri zuwa gare shi kenan, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna kan ta yi itikafi ko shi ma hadisin Bukhari da Muslim, tana hiddo kan shi ta taga, ta wanke mai kan shi, ta gyara mai gashi, ta sharce, ta gyara mai shi. Shi yana itikafi, ita kuma tana al'ada. Duk dai mi sallallahu alaihi wasallam. To duka musulunci shi ya kare mutunci su da martabarsu. Amma da haka za a yi ta yi, in sakin zai kai 100 haka za a yi, sai ta kusa gama iddace ya maida ta. Yasa Allah ce in aradu islahan, in sun nihi gyara. Dole suna gani wannan kamar shi niyya shi ke ake magana, ba wai sharaɗi ba. Nufin gani a wannan sharaɗi ne in aradu islahan. Shi za su ke ganin in akwai cutarwa, in akwai cutarwa an tabbatar, to akwai sharaɗin suke gani ya kamata a nemi yardarta, ko da in ya bata wani abu ta amsa ne, sannan wannan abin yake yi. Saboda wala ta duna an yaƙina azwajahunna ko idza taradaw bainahum bil ma'ruf, taradaw bainahum bil ma'ruf, suna lura da wannan. Za ka aka ce guda biyu ne, wannan shikenan dada kaga an sare mai guda magana bai zama da ita, bai aurenta, amma shi ma bi ihsan, da kyautata. Yasa ake so in ta gama idda gidansu, gidanta, ɗakinta, har ta gama ba su koma ba. Kamar da muka faɗa a baya, dan zamanta gida shine mafi kusa da su shirya, kuma dandanan ba masu katsalandan da yawa. Kawai in ya zo cewa za a min daidaita, ya samu shaidu ko tunda sai ya hidi cewa ya maida ta, sharaɗi ne, saboda abin da zai iya biyowa ba. To cewa ya maida ta, to tana nan ya fi sauƙi. To in ta gama ba a koma ba, to wajibin shi ya je, ko kuma an so ya samu mota ya kwashi kayanta, ya sa mota yadda ya sa mota da abokai aka je aka ɗauko ko cikin murna. Yanzu ma sai ya samu mota a zo a ɗauka a je a kai mata, kuma ya kawo wani abu ya bata. Shi aka ce muta'atul dalaki, muta'ar saki. Za mu karanta gaba mati uhun ko walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan alal muttaqin ko alal muslimin. Wanda aka saki lalle a je da ita daɗi, ya mata wani alheri, ka samu yan zannuwa da yan kuɗi ka bata, ka ce to gashi a ya jawarci, ko ka je ka so mata kayan shafa ka bata, ka ce to gashi a ya jawarci, da yadda za a samu wani da wani dandana. To wannan wata ai ita ce za a yi, za mu karanta gaba insha Allah. To bi ihsanin, da kyautatawa, ba da wulakanci ba, ko tashin hankali ko tozaltawa ko wani abu, a bi ihsani, bi ihsani, da kyautatawa. Wala hillu lakum, bai halitta gare ku, ayyuhal azwaju, ya ku mazaje, an ta ku zo mimma ataytumuhunna shay'an, ku karɓi wani abu cikin abin da kuka ba su na sadaki. Bai halitta ka sake ta ka ce to ai kaza na biya, ka ƙwace, to baya halitta. Za mu karanta maganar hul'i gaba ko? Yawa, bai halitta gare ku amshi wani abu daga hannunsu cikin abin da kuka ba su, to baya halitta. Shay'an illa an ya khafa, sai dai in sun ji tsoron Allah yuqima hududallahi. Shay'an ai la yajuzu lirrajuli an yutalika imra'atan wa ya'khudhu shay'an min mata'iha allazi yawta laha qawlu. Bai halitta ga miji ya saki mace, to cikin abin da ya bata ya amshe wani abu. In zan samu ne ko lehe, in aka wanda ya yi, to ya bar mata kar ya amshi wani abu ciki, ya bar mata shi. Kuma musulunci ya kula da mata ƙwarai. Ko yanzu mutum ya saki ma, yanzu ya ka ɗora mai aure, bai ma zo gida ba wajen ɗaura auren sai ya mutu. Kaga ta ci sadakinta, kuma sai ta yi ta kaba, ta ci sadaki.
Almotu kan dukhuli ko? Ita mutuwa kamar dukhuli ne, kamar an tare ne. Wannan sadakin ya zama nata. Za mu karanta. Duk da in aka riga aka ɗaura auren, to a ba ta wani abu ciki. Na illa an ya kafa an la yuqima hududallah, sai dai in ji tsoron cewa ba za su iya kiyaye haƙoƙin Ubangiji ba tabaraka wa ta'ala. Wannan abin ɗaukewa take, season take. Ko ni ke ji? Season take. Ko wannan ce ko wannan o. Wace ke yi? Akwai dai mai season cikinsu. Na fi mabtadat fi, a cikin abin da ta fanshi kanta da shi. Cikin abin da ta fanshi kanta da shi. Nan bambancin wa'in da wannan. Can an ce kada ya sake amshi wani abu cikin abin da ya bata in ya sake ta. Nan kuma an ce in suka ji tsoron ba za su iya kiyaye haƙoƙin Allah ba da iyakokin Allah Tabaraka wa ta'ala, to ba laihi cikin abin da ta fanshi kanta da shi a wurin mijin. Suka yi hul'i, ta fanshi kanta daga wajen mijin, to wannan shi ba laihi. Shi bambancin wa'in, ƙila shi ya gaji da zama da ita, an fahimta ko? Sai ya sake ta kawai. Kawai suka yi haka haka, ya gaji, ko kuma shi ta haidaren shi yau da kullum, kawai sai ya sake ta. To bai halitta ya amshi wani abu cikin abin da ya bata. Wannan kenan. Shi ko yanzu nan wannan wajen inda za ta fanshi kanta wajen hul'i kenan ko? To ita ta gaji da zama, ita ke ba ta so. Ina fata an fahimta. Nan ita ke ba ta son zama. Shi ma kada ya kasance da wata cuta ce yake mata wadda take so ta fanshi kanta wajen wannan cutar. Damin da Malikiya suka yi, a iya in an ga cutar ta kai cuta wadda yake mata ta fanshi kanta, to hukuma ta shigo ta amshi wannan abin da ya bata, ta bashi, a milo mata abinta, kuma auren ya so. In akwai cutar wadda yake mata. To sai nan fi mata rabi. In kana zauju, akwai a wannan, akwai ruwaya guda biyu. Akwai Jamila, ƙanar Abdullahi, ko kuma ce kawai ɗiyar Abdullahi bin Ubay bin Salul, ra'asul munafiki na ɗin nan. Akwai ɗaya shi Jamila, babbar sahabiya, kamar da yake da ɗa Abdullahi har yau sunan shi garai, babban sahabi mutumin kirki, Allah ya ƙara masa yadda. To akwai ita Jamilar tana auren Sabitu bin Qaisin. To akwai kuma rawar Habibatu bin Sahalin. An gane? Ita ma matar Sabitu bin Qaisin ce bin Shammasa. To sai Habibatun ce ba ta son zama da shi. Zalla ya tun da sahi sai ya same ta. Ya zo cewa ce wannan da sassaye, ta ce ni ce Habibatu bintu Qaisin, matar Sabitu bin Qaisin kai bintu Sahalin. Na zo wajen maganar mijina, ba ni ba shi, inda mijina ba ni ba shi. To sai ga shi mijin ya zo, sai maza Allah ke ce wannan Habibatu ce matarka yar Sahalu. Ya ce mazala ce ta yi maganganun da ta yi, za ka iya ta maido maka abin da ka bata auren ya mutu, ka sake ta. To ƙarshe dai ita sosai aka yi fidayi, sai ce to an yi sadakin da ne mata na gona ce na bata, shine sadaki ne mata sadaki da shi gona wadda take da 'ya'yan itace a ciki. Ta ce ni zan maido mai abin shi, a wani lafazin har ma zan iya ƙara mai da wani abu in ba shi. Wani ruwayar aka ce ta ce ko ita ko Jamilai, ta ce ya Rasulallahi, wallahi ba ina zargin shi da wata, sai na ga diya hisu baki di ita ma ladarta daban.
Ta fito wadda za ta ce wa mijin haka. Duk yanzu za a yi. Duk sabon manzon Allah ne, dukkan su radiyallahu anhu. Allah ya ƙara masa yadda. Su yarda don Allah ne kawai, ya za a yi hukuncin sai a yi don a samu hukunci. Kawai shi ne. To shi kenan, to shi ne fida'i, hul'i na farko da aka yi. To wannan ba da haka take son a rabu, ba shi ba, an gane ko? Ita ke son a rabu, ba shi yake son rabu ba. To ba laifi ta fanshi kanta, ko dai ta maido mai abin da ya kashe, ko ƙasa ga abin da ya kashe, ko fiye da abin da ya kashe, ba sai daidai wa daidai ba. In miliyan ya kashe, ta ce zo ta ce ga 10,000, ya amsa, shi kenan ta yayi. In kuma miliyan 50 ta bashi, lahiya lau, zai samu jajabi kuma ya aure wata. Fi mata da to wannan ba laifi a cikin abin da ta fanshi kanta da shi. Yawa, in ba ta san shi. In kana da lillahi da aka barati ne. To wannan shi ake kira fida'i. Tilka, waɗannan abubuwan, hududun lahi, iyakoki ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Fala ta'taduha, kar a tsallake su. Iyakoki ne na Allah. In ya sake ta saki, ko dai ya riƙe ta in sakin nan ya kai biyu, amma in zai riƙe ta bi ma'arufi, wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zanna da su, ku yi mu'amala da su da alkhairi. In ko bai iya yi bil ma'ruf, to shine auta sarihun, ya tasarihin ta, ya sake ta, ya cike uku ta tahi, shi ma bi ihsanin, da kyautata, ba cin mutunci ba, ba zagi. Shi yasa ya ta mace Allah Tabaraka wa ta'ala, ko cikin hadisin da annabi Abu Dawud ya rawaita hadisin nan ko yawa, la tadribul wajha wa la tuqabi wa la tuhajir wa la tuhajir illa fil baiti. Kada a bige su, kada a bige su, sai dai ko da ke akwai hadisin gwanin sai na Umar ko maza ce kada ku bugi mata kamar yadda kuke bugun bayi, kada ku bugi mata kamar yadda kuke bugun yara. Duk ya zo ɗayan ku bai jin kunya ya kama matar shi ya buga, sannan kuma sai da dare ya nemi ya kwanta da ita. Ko ba ku jin kunya? Ba ku jin kunya? Sai na Umar ya ce, ya Rasulullahi, wallahi innan nisa ya zuna ala rijalihinna, mata ala azwajihinna afwan, suna tsaurin kai ga mazajensu. Ya Rasulullahi, mata suna tsaurin kai yanzu ga mazajensu, kuma ka ce ka buge su. Sai ce to wadribuhunna ko to ku buge su, amma wala tadribul wajha, kada a bugi huska, banda huska, ba a bugun huska, wala tuqabbi, kuma kada ka munana ta da munana wadda abin zai zanna mata cikin zuciya. Wasu dama cikin malaman hadisi sun ɗauki jimla cikin jimla guda, wai kada ka buge ta da huska har ta yi rauni, ita za a kalla da abin da take da shi, quality ɗinta ita da inda ta yi. Amma yanzu kaga kawai duk falan ɗaya ne, daura ta sauke Ƙur'ani, daura ta haddace Ƙur'ani da 50,000, ta haddace Ƙur'ani 50,000, ba ta haddace ba 50,000. Ai kaga yana da kyau da ɗan ƙara ita wadda ta haddace, ina ba ta an fahimta, don girmama lamarin Alƙur'ani. Shi yasa ba laihi a yi ciniki, a kaza za mu ba da, a'a wallahi mu haddace ya ce, ko kuma a'a in su iya gare ta sai an ƙara mata. To ka ji ma inda ya ci na har ko a ce diploma gare ta, a ta wuce ne tana hada diploma, sai ka je eh a gaskiya, to gaskiya educated ce, a ƙara. To ba ne shi ne kawai sadakar musul ake kawai shi kenan, bilatar da ake, kowa ma haka zai ba da kowace iri ce. Allah ya so. To wannan kenan. Kada wasu ka ce a kada ya bige ta ga huska, don kada ya ji mata rauni ga huska, kuɗin ta su rabu. Shi yasa aka hana caga ga huska, ba aka taɓa huska an rage mata kuɗi. Shi sa aka hana tsaga. Tsaga wannan aka hana ta. To kada yi suka ce a'a, kada a bugi huska daban, wala tuqabbih shi kuma zaman shi daban. Kada a munana ta da dukkan wani abin munana ko da kalma ce. Ina fata an fahimta. Wata kalmar da in ta ji ita kanta za ta zargi kanta, to kada ya mata ita. Ina fata an gane. Yawa. Ko doguwa ce ka ce mata zankaleliyar banza. To haka kila daga nan sai ta riƙa jin damuwa. Allah mazalla ce a ka aya. Kada ka sa mata wannan ta kalkulin a cikin zuciya. Ko gajera ce ka muna ta da gajartar. Ta riƙa jin ko ta yi kwalliya sai ta riƙa jin kila ba ta birge ka yadda ya kamata tunda kana ganin ta da wannan ayo. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa ko hadisin Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce a Rasulullahi mai wannan gajere ne sai ga kamar kana wani haka haka da ita ma haba haba da ita wannan gajera fa. Zalla ce ke Aisha, wannan magana da kika yi inda aka yi ta a watsa ta cikin tekunan duniya ta sai su lalacewa su shawo. Ta ce wasu la'ai gajere ce, ce adan tana gajere, wai Safiya duka gajera ce. Sallallahu alaihi wasallam. To kaga irin wannan sai ta riƙa jin ba daɗi. Shi yasa kan da makaranta da aka ce mata da yabba Yahudi ko wannan Hafsa, sai da Hafsa ta ce mata da yabba Yahudi. Manzo Allah ya zo ya same ta cikin ɗaki ta yi zugudun abin ya dame ta, ya ce mata ma sha'aniki. Ta ji manzon Allah, ka ji kalmomin da ya amfani da su. Bai amfani da irin ma a sabuki ba ko? Saboda wannan ta yi taushi, shinin da nonon duk harfa ne inda aka yi da tsoro abu mai taushi. Ya aka ne? Ta ce ai Safiya ce wannan Hafsa ce ta ce wani ɗaya bai Yahudi ce. Ya ce ina? Ya ke ɗaya annabi? Ai ke ɗaya annabi ce, kuma ɗan uwan babanki kuma annabi, kuma mijinki annabi. Kuma mijin baban nata kun su gulmun bai Yahudi ne, kafiri ne, kashe shi aka ko ya bin ahada wa lanatullahi alaihi. Yana cikin wanda ya wura alƙawari da manzo Allah ya gudu, da manzo Allah ce to sai dai su hita daga wannan mutalak kar mu shiga wani can ko sai ce kan ka. Ƙarshe da aka zo bayan an gama Khandaku, sun riga sun wura alƙawari da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na cikin wanda aka kashe. Dan manzo Allah ce a ke diya annabi ce, kuma dan uwan babanki annabi, kuma yau kina ƙarƙashin annabi, duk ke ɗaya Safiya. Ta ji daɗi, ta more, ta ce to ita ta gaya mam ita, ita kuma da yawa. Safiya da Umar, da sai dana Umar radiyallahu anhu. Wai babanta wancan sai ya ƙyale wannan hoyayyo ɗin, saboda shi jikan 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 tahiya mai tsawo, jikan Haruna ne, annabi Haruna. Sai ya maida ta can aka tsallake waɗannan. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi yayi kuma dan uwan babanta annabi Musa ko kuma mijinta annabi shi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da sai da Zainab an ta yaki to har da su aka ta sai raƙumi ta hayyar Safiya din sai ya samu matsala, bai iya ta yafa ta laba iru hako sai ya samu matsala, sai ce mata Zainab to ki ba tana da wasu raƙuma wanda ba kowa bisa ita. Sai da Zainab matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai raƙumin da ba kowa, haka nan aka jaye da shi amma na tafi. Sai ce to cikin waɗannan ki ba Safiya da sai ta ce kyau waccan ba Yahudiya zan bara raƙumi na ta hau. Subhanallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kaurace mata, bai ƙara magana da ita ba. Zulqa'ada, a Zulhijja, Safar, Da wasu kwanuka cikin Almuharram. Sau ta ga mata wannan magana. Ya share ta, ta san ta yi laifi. Bai ƙara wata magana da ita. Zulƙada, Zulhijja da wasu kwanuka cikin Safar, cikin Almuharram. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To, ka gani wani abu ne kilan zai iya damunta. Ko? Shi yasa lokacin da cikin ruwayoyin magana auren ita Safiyar, sai ta zo don manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ga mata, ya ce, babanki ya wahalar da mu, ya ware mu alƙawari kaza kaza. Ta ce, ta yi wala ta zurwa zaratun wuzura ukura. Na Rasulullah, to wata rai na ɗaukar laifin wata rai ne? Sallallahu alaihi wasallam. Kawai ga ta ce, sai ce, to kina da sha'awar ki koma cikin mutanenki ne can? In bai in sa a sake ki kawai ki koma cikin mutanen ki koma. Koko kina da sha'awar musulunci? Ta ce, ya Rasulullahi, ban baro can ba sai da hasken musulunci ya shiga zuciyata. Kuma zai na koma, ya Rasulullahi, wajen wa kuma na koma? Ai ba kowa. Sallallahu alaihi wasallam. So da mazaje cikin wajen 700 da aka sare su aka kai su cikin Yahudawan nan da suka wura kai da masu Allah. To shine Allah tabaraka wa to kaga irin wannan kenan. Suna neman kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai ya zo ya ba da misalan abubuwa ne ta kowane ɓangare. Wala ta duwa wa man yata'adda hududallahi, wanda ya tsallake iyakokin Allah, fa ulaika humuz zalimun. Waɗannan su ne azzalimai. Wanda ya tsallake iyakokin Allah, waɗannan su ne zalimai. Kuma shi yasa sai aka hana ko ƙarshen wancan hadisin, wala tahjurha illa fil baiti, kada kai mata yaji sai dai nan cikin gida kai mata yaji. Idan an kai mata yaji ka taho masallaci, to kowa ya san halin da ake. Koko, amma nan cikin gida da ka je ka shiga ɗakin ka, ka ƙyale ta kawai nan, ka share ta nan cikin gida, to nan ya ku ya ku ne, sai ku yi sai a gama, kowa sai ya san inda ha daidaita. Ya bayan tallaka.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله. وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
وإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fa in talaqaha, in ya sake ta, in ya sake ta, an yi biyu ko, to sai ya cika na uku, ya zama uku kenan. To in ya sake ta, shi wannan mijin, ba da sintani bai cin saki biyu, sai ya sake ta, ya koma saki, ya zama uku kenan. To ya zama sakin da ake ce ma batti, ya zama ba'i ne. Fala tahillu lahu min ba'du, to ba ta halitta gare shi bayan wannan sakin, hatta tankiha zaujan gaira, har sai ta auri wani mijin, wani wanda ba shi ba, sai ta aro wani bi nikahin, bi aqadin sahihin wa wata'in sahihin, da aure ingantaccen kullin aure wanda aka kulla shi, da kuma taɓi ingantaccen saduwa da suka sadu, kamar hadisin matar Rufa'a ko ranar Bukhari da Muslim. Ita to ta aure shi, sai ya sake ta saki batti, saki uku. Sai ta aure Abdurrahman bin Zubair, kana Abdullahi bin Zubair bin Awam.
To da ta aure suna zanne, sai ta zo don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma duk hadisin ya zo da lafuzza da yawa, amma duk da yadda suna yana koma ne ga ma'ana guda. To an ce wasu da ta zo ta shiga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai na Abubakar na ciki, wani daga cikin sahabbai yana waje, shi ba a mai izinin ya shigo ba tukun, yana cikin ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai take cewa mijina Rufa'a ya sake ni saki uku batti, amma na aure Abdulrahman bin Zubair ya Rasulullahi, shi kuma sai na same shi mislu hadabatin sauri. Sai ta kama sashen gyalanta haka, irin bazan nan tana wadda ake saki kamar wajen rawani ko wajen kafet, yana da kamar na yau irin nan ko irin wannan. Ta ce haka na same ya Rasulullahi, haka na same. Sai shi wannan nauyi ke ta Abubakar, kana jin magana mata take wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka hana ta? Manzon Allah da yana shi sallallahu alaihi wasallam ce to kenan kina so ki koma ga mijinki na farko, shi Rufa'a. Ta ce iya Rasulullah. Sai ce to hatta ta zuki min usailata huwa yazuqu min usailatiki, bai halitta ki koma ga wancan har sai shi mijin wannan wanda kika aura ya ɗanɗane ya zo mu ke ma kin ɗanɗane ya zo mu, sannan ma'ana har sai kun sadu sadu. An fahimta? An ɗaura auren sai ce ba shi to a wani lafazin an ce ma sai shi Abdurrahman ya zo ce wallahi sallallahu ƙarya take, duk da ita ma a wata ruwaya ta dawo ta ce ya Rasulullahi, abinda ka ce din za ka min wasu ya ce wa rubutu wasu ya taho. Maza Allah ce magana ke ta farko ta kare ta manta. An ce a wani lafazin ya zo da yaran ma guda biyu, ya ce ga yaran shi, ƙarya suke mishi. To haka to an ce lokacin har lokacin sai na Abubakar ta dawo da wannan magana, ya ce sadda ka zo da maganan nan ina ba ni mai da ki har sai kin yi aure ingantaccen aure, kun tare tukun kun sadu da mijin da kuka aura, sannan ki koma wani. Ta dawo lokacin sai na Umar ya ce wallahi ko dai ki bazo man da wannan magana, ina na wani lokacin masa Allah kin zo da ita, kuma kin zo da ita lokacin Abubakar ina nan, in ka zo man ƙara zo man da wannan wallahi zan sa abin bige ki. To ta ƙara dawowa da maganar ba, ta riga ta yi illa. An fahimta? To shine aka ce ta tanki hazautar gaira, sai ta auri wani mijin, shi mijin ya sadu da ita, to sannan take halitta ga wancan mijin na uku. Kuma wannan abin da yana cikin shari'a, ƙila wani saboda kishin kada wani ya aure mai ita, to ya daure ya ci a kai uku. Ina fata an fahimta, ina fata an gane. Ko za ta dawo wurin shi, to sai wani ya amfani da ita. To ƙila don wannan ciwon, to wani ya ta karkara ya cije ya kira da ita. Shi za ka ce sai ta te wajen wani, sai ta aure wani tukun. Kowa da kishi, ko cikin sabai Allah kara mashi yadda. Akwai wani mai tsananin kishi ba Allah, Allah kara mai yadda, babban sahabi, babban na kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da aka saukar da su wasu ayoyi suratul Nur, cewa wanda ya jefi wata da zina, wata mata, in bai kawo shaidu ba guda huɗu, kalmar wadda filmu kukulata ko, to za a mai bulala 80 kuma a fasikantar da shi. Ko ganin wata aka yi, ya zo ce an gani ba a yarda da shi, sai a mai da shi fasiki, ba abin zai hidi a yarda, bai shaida. Sai ce to da ya ce shi kishi gare, sai ce kyau ta sai ce ya Rasulullahi, zai cikin Bukhari ko Sai ya Rasulullah, wai yanzu da mutum zai je sai ya samu wani da matar shi, to ya zo ya hidi ko in ta kallama ta kallama bi amran azim, ko za su kata kuma su kata ala misal da zalika. In ya zo ya hidi, ya yi babban magana ta gudu aiki. In ya shiru kuma ya yi shiru kuma dai wani babban wani abu kuma ba wai aka yi izo kishin shi. Bayan ya tafi sabar ka ce ya Rasulullahi, wani kishi gare babban sahabi ne, Allah ƙara mai yadda, kishi gare shi ko mata ya saki ma ba ta aure, kuma gidan shi na nesa da Madina. Akwai ma aya cikin ayoyin da suka sauka gare shi cikin ayoyin suratul Tauba ɗin nan, cikin suratul Tauba. Sai wata ran sai ce ya zo ce ya Rasulullahi, asaba ne abin da na hidi ya samu. Ya zaba kaga da ya shiru gida bai same shi ba. Allah ya kara mishi sai abin ya auku gare da shi ne aka sauko da ayoyin wala zuna yazuna arwajin wala kullum shuhada wala an kusa muku ne ne fa a ro shahadatin billahi innahu la min as-sadiqina, ta zuwa ƙarshen ayoyin. Za ka sauko da wannan ayoyin la'ani kenan, ayoyin la'ani. Na to fa talaka fala junaha alaihi ma, ba ta halitta gare sai ta auro wani, ta auro wani daban. Fa in talaka, in ko ya sake ta, to fala junaha alaihi ba in wancan na biyun ya sake ta ba da wata akadin sahihin kullun aure ingantacce da kuma taɓi tabbatacce ingantacce ko da mugibul hashafatin, to fala junaha alaihi ma, to ba laifi gare su sai su koma. Shine ake ce Hausa ake ce ma auren kishin wuta ko? Tana yi wa auren kishin wuta. Ba laifi, ba haram ba ne, ba abin da ya haramta shi. Kawai inda bai halitta ba ya sa wani ya aure ta, in ya aure ta ya sa ita ya kuma shi ne bai halitta ba. An fahimta? Shi ke bai halitta ba, amma da shi da ita suna iya zama su tattauna. Ta ce to aiku ina da wani tsohon saurayi ko shi nake lalubowa, sai yau Allah ki lalubo shi. To a yanda zan samu lamba wayar shi, ta ce to mu shiga nema ni da ki, ni ma zan sayar zane ko ke dan riƙa bi ta unguwarsu. Duk dai da su yi wannan ba laifi. Shi dai shi an fahimta ya ce wane ka aure ta don ta dawo mata, shi ke bai halitta. Shi ke halitta ba, amma in ta je ta samu wani ta bugo, la ya lau. Ko da shi da ta shirya ta samu wani, ta samu wani, amma ba da sanin shirin wannan ba. Laifi, taimewa yau. Taimewa yau ba laifi. Ba laifi. Kuma shi in aka yi uku, to shaidan dawowa yake. Da an yi uku, to kowa sai shauƙin juna ya dawo mashi, kuma shaidan ne kawai. Sai ya nuna mashi duk duniya ba wata mata sai ita. Ita ma sai an nuna mata ba namiji sai wannan. Shi yasa sai a yi ta zagaye zagaye, a yi ta zagaye zagaye, a yi ta zagaye zagaye. Ko? Ko, inda uku ne, sannan ciwon so zai taso mu juna, kuma shaidan zai huro wutar soyayya. Ƙwarai ko, da ya kai uku da guda guda. Sai kwabuwa, kamar misali, ko kake ta yanke ta bakin aurenki, wannan ba yana nufin uku ba ne. In ta hitan auren iya mutu, sai dai a ji nawa yake bi, ɗaya ko biyu ko uku. Ina fata an fahimta, amma ba a yanke hukuncin duka ukun gaba ɗaya.
Fa in talaka fala junaha alaihima an yataraja, ba laifi su koma, amma har da sharadi in zanna an yi kima hududallah, in suna da tabbas, wannan zanna ta tabbas, in suna da dan zunub cikin Qur'ani kashi kashi, akwai ta tabbas, akwai wadda matsayin ta zanna da in suna da tabbas za su kiyaye iyakokin Allah su zanna lafiya, cuta ma junan da suke za su bari, an ce kome kome halinka. In suna da tabbas, sun tabbata suna da yaƙini za su kiyaye iyakokin Allah Tabaraka wa ta'ala. In ko sun san za su koma koma halinka, to kowa ya haƙura, kowa ya je ya tara gaba, ita ta tara gaba ta samu wani, shi ma ya tara gaba ya samu wata. Allah na iya canza mashi wata wadda ta hita, ita ma Allah na iya canza mata wani wanda ya fi shi, wanda za su zanna lafiya. In zana yi kima hududallah wa tilka hududullah, waɗannan ayoyi ne na Allah, iyakoki ne na Allah, iyakoki ne na Allah, yubayyinu da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayyana ta ga liqaumin ya alamu, ga mutane waɗanda suka sani, waɗanda suka sani. Yasa shi aure fa mata lashewa gare ta. Yanzu za mu shiga magana wani aure nan gaba kaɗan ko wanda aka ɗaura shi ba a ma haɗi sadakin ba, a san ko nawa ne ba, a ma yi magana shi ba, sai auren ya mutu. Sai na biyu an hiɗi amma ba a ba da ba, shi ma sai auren ya mutu. Dina cikin Qur'ani. Walam tawru lahunna farida ko walam tawru lahunna faridatan, wacce kuma qad faratu lahunna farida. Wannan ba a ma yanka nawa za a bata ba, amma ɗaura auren kuma auren sai ya mace. Wannan kuma an hidi kaza za a bata amma ba a bata, shi ma sai auren ya mace. Sai ka ji kamar ba aiki ne. Fa musu ko na liqawmin ya'lamun wa za talaqatun nisa fa walagana ajalahunna. Na'am.
إذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف وسرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزوا. واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به. واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala yake ga mu wa idza talaqtum nisa fa balagana ajalahunna fa amsikuhunna aw sarrihunna bi ma'ruf wa la tumsikuhunna dararan lita'tadu wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsahu. Wa dhkuru ni'matallahi alaykum wa ma anzala alaykum kitabal hikmati ya'izukum bi wa taqullaha wa alamu anna Allaha bi kulli shay'in alim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza talaqtumun nisa, idan kuka saki mateki, fa balagna ajalahunna, sai ajalinsu ya kusa zuwa, ba ya riga ya zo ba. Fa balagna ajalahunna, suka kusanci ajalinsu na idda ya kare, ta kusa gama idda, ko misali ta yi al'ada ta ɗaya, ta yi ta biyu, ta na gab da ta uku ta zo mata kenan ta kare al'ada ta kenan ko. To Allah Tabaraka wa ta'ala ce to in har kuna da buƙatar su, inda bai riga ya kai uku ba, wanda yake raja'i, saki raja'i, wanda ake ce ma raja'i ɗaya biyu, an gama magana wancan da uku shi babu wani magana koma. To fa amsiku hunna, in kuna da buƙatar su to ba laifi ku riƙe su, bi an turaji'uhunna qabla qida'i iddati, ku maida su kamin idda ta riga ta ida karewa, amma fa bi ma'rufi. Duk haka za ka yi ta je zana, haka za a yi ta yi bi ma'arufin, bi ma'arufin, bi ma'arufin.
In ba ma'aruf, ba alkhairi ciki, ba kyakkyawar niyya cikin lamarin, ko ba alkhairi cikin zamantakewar, to kowa ya tawa in yi tafarraka ya ibn Allah kullum min sa'ati. To ku riƙe su bi ma'arufi min gairu dirar, ba tare da cutarwa ba, ba tare da cutarwa ba, ba tare da cutarwa ba. Abin da yasa ita mace ta fi cutuwa in mijinta ya zama macuci yadda mijin zai cutu in ta zama macuciya. Shi da ma shi ke da mulki kanta, ina fata an fahimta. Saboda haka shi in kuntatawa ta taho daga wurin shi, to ta hi iyakar kuntata shi mijin yadda zai kuntata yadda in matar ce za ta kuntata mashi, za ta ji shan wuya. Bi ma'arufi, da alkhairi. In riƙe ta za ku, to ku riƙe su, ku maido su, amma ku zanna bi ma'arufi, da alkhairi, da kyakkyawan zama. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, da irin wannan. Aw sarrihuhunna, ko kuma kawai ku sake su, ku ƙyale su, ta da gama iddata ta je ta auri wani, shi ma bi ma'arufin, da alkhairi. Ha an sake ta ba, amma Allah na hidi shi ma bi ma'arufi, kada a bita da zagi ko da bugu ko da tozalci. Mun karanta na wanda aka ce mashi, wani kai kana ta wahala da matar ka, wani take ma? Ya ce, a bani hidin sirrin matata. Ya sake ta, aka ce, to wai me ta ma ka sake ta? Ya ce, to na rana da mata wani kuma. Kawai ta wani ce bai da magana kanta. To sarrafa hunna, ku yi tasarihin su, kawai ku ƙyale ta je ta aure wani. Utru ko na ta tankaje idan ta hunna, kawai ku ƙyale su ta koma ta je ta aure wani. Wala tumsiku hunna, kamar za a maimaita magana bayani, kada ku riƙe su matan bin raja'ati, da ko maido wanda za ku yi masa da rarar saboda ku cutar da su. Ai bari maido ta zani, sai bata bari zan maido ta, wallahi sai ta ji jiki, sai ta ji jiki, sai ta san shayin ruwa ne. A kai ma akwai da san shayin ruwa ne, ina ya rubuta aiki yawa ba dan kana mijinta ba shi ke dan kai an ware a rubuce ke wurin Allah. In an ji duka lissafi za a yi, ga naka ga nata, duk bajewa za a yi. In nan ka hita daɗin baki ko an zanna kake daɗin baki, oho, akwai inda daɗin bakin ka baya bajewa za a yi. Wanda za ku yi da nihin cutar da ita, ta'addanci, har sai ta kai ita tana so ta fanshi kanta don ka amshi kuɗinka. Ina ba ta amfani bil irja'i ko ilal ibtida'i, ka fake zuwa har koma zuwa hul'i, ta fanshi kanta. A kar ka haka, wata tali ko saki, wata tawilil hukum, tsawon zaman da za ta yi. Da Allah yana sani. Wa man yaf'al zalika, Allah ce duk wanda ya aikata waɗannan abun da muka zana, faqad zalama nafsahu, ya cuci kai ne. Subhanallah, ya cuci kanshi, ya zalunci kanshi. Wala tattakhudhu ayati llahi huzuan, kada ku mai da ayoyin Allah fa abun wasa. Wai shi auren wannan abubuwan ka da suka ma abun wari, ku mai da aure kama abun wargi. Irin malam Bahaushe, yau sai ya saki, gobe sai ya aure wata, jibi ma sai ya saki, kuma nan inda ya saki kusa da gidan ma sai ya bashi wata. Wallahi kamar ya'yan da ya san gaji da su, nan inda ya saki nan makwabtan sai a bashi, kuma sun san azabar da ta sha, su ma sai sun kai tasan, su ma kuma su ta ihu. Kada a mai da abun kamar wargi, huzu'an mahazu'an, abin izgili, abun wasa. Wasu kuro ni'imatallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya maku ta musulunci mana, kai musulmi ne, ita musulma ce.
Kada wani ya cuci wani ko al-muslimu muslimu muslimu min lisanihi wa yadihi. Ita ma ta san ita musulma ce, tana so ta zama musulmai kirki, ba ma mijinta ba, wani ma kada ta cutai da harshenta ko da hannunta ko. So da hadisin wata mata da aka kawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a ce wannan mata akwai ta da yawan ƙoƙarin ibada, ga kaza ga kaza ga kaza, sai dai tana cutar makwabtanta da harshenta. Manzon Allah ce yan wuta ce. Tuzi jana habi lisani akala hiya fil nar, tana cutar makwabtanta da harshenta. Manzon Allah ce yan wuta ce. Ba ma anzala alaikum min kitabi, da abin da Allah sauka muku na littafi alqur'ani, wal hikimati, da hukunce hukunce da hikimomi, ma fi min akam, abin da ke cikin shi na hukunce hukunce, ya izukum bihi, Allah ya nemi muku wa'azi da wannan alqur'anin da abin da aka sauka cikin shi. Ku gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, wa taqullaha, ku ji tsoron Allah cikin lamarin su, cikin lamarin ku ko wa alamu, ku sani annallaha Ubangiji bi kulli shay'in alimu, masani ne a kowane abu. Don abin yana sandi ya fi ku sani. La ya khafa alayhi shay'un, wani abu bai koyuwa ga Allah. Alhamdulillah, zan tashi za ta lakatu min nisaa fa balagan ko la ta'aluna an yakina azwajahum idza taradu bainahum bil ma'ruf. Alhamdulillah, Allah biya bukatun, Allah ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ka yasar dukkan lamuran damuwar mu, Allah ka mana maganin su, Allah ka zana da ƙasar mu lafiya. Wannan fitintunu Allah ka mana maganin su, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali da arziki mai yawa. Da farman sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka ba maganin matsaloli da damuwoyi, kowa da abin da ke damun shi Allah ka yi mana maganin shi, Allah ka ɗauke mana, ka zama gatan mu albarka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq wal haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضينا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. يا الله يا منجي يا علي يا عظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.